Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Babu da wani annabi sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Manzon rahama shine Habibullah, shine Aminullah, shine Khalilullah, shine Saifullah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa haƙuri. Manzan Allah yana da haƙuri, manzan Allah yana da juriya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da kawaici, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kunya, manzan Allah ya fi kowa muru'a, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa zumunci, manzan Allah ya fi kowa mutunci. Annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai kyakkyawan halaye ne, mai kyakkyawan kalamai ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ɗaga hannun shi daidai da rana ɗaya ya bugi ɗansa ba, ko matarsa, ko kadiminsa. Sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kyauta. Manzan rahama ya fi kowa kyauta. Manzan Allah shine wanda ya kyauta, ya bada, ya ƙara. Wanda ya ba kyautan ya tafi a guje, ya ce idan kuna neman wanda yake kyauta kamar iska, kun san iska idan ta ebo abu gaba ɗaya take ebo shi, to in kuna nema ku je wajen Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu ya fi kowa jarunta, mai gaskiya ne, ya gasganta. Manzan rahama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu da wanda ya fi shi. Shine annabinmu, shine jagoranmu, a wajen shi muka fahimci addini. Shi ya sa har duniya ta naɗe, lada yana zuwa kabarinsa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabihi wa azwajihi ajma'in. Saboda haka ba mu da wani sai shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da karama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da mu'ujiza. Shi ne ya kira bishiya ta zo, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya tsaga wata ya tsage, ya zo ya gaishe shi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne girgije ya sauko, shi ne girgije ya sauko ya masa inuwa domin kare shi daga rana tun kafin a aiko shi sallallahu alaihi wasallam. A haka ya samu jarabawa, a haka ya samu iftila'i. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine namu, kuma shi muka yarda da shi, shine jagoranmu. Mun yi imani da dukkanin annabawa, amma shine jagoransu. Allah shi ƙara masa yadda, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da shi da iyalan gidansa da sahabbansa tsarkaka. Shi muka sa a gaba, addini shi muka riƙe, addini shine jagoranmu. Ba mu da wata alƙibla, ba mu da wani jagaba, ba mu da wata madogara, ba mu da wata gada, ba mu da wani tsani sai addinin musulunci. A shi aka haife mu, a shi muka rayu, kuma a shi muke buƙatar mu mutu a kai. Bacin mun mutu mun bar duniyar nan, shi ne muke sa ma 'ya'yanmu mu dasa musu wannan addini a cikin zukatansu, yadda idan mu mun tafi, idan suka zo za su ci gaba daga inda muka tsaya. Ba mu da wani abu da ya fi addini. Shi yasa kafiran duniya, mushirkan duniya, idan suka tashi ba abin da suke so su tsokali hancin musulmi da shi illa addini. Wanda idan aka taɓa mutum a addinin shi, sun san ba magana sauƙi. A wannan ne sai a buge, sai a karkace, sai a zare, sai a ce musulmi shine ɗan ta'adda, musulmi shi yake kaza, musulmi shi yake kaza. Alhalin an taɓa shi ne, shi aka taɓa, shi aka tsokana, shi aka dangwale ma hanci. Wannan ba shi bane karo na farko, wannan ba shi bane karo na biyu, wannan ba shi bane karo na uku. Sun shayi su taɓa, su buge, su zaga, su aibata. To wannan dama Allah subhanahu wata'ala ya riga ya gaya mana su a Alƙur'ani. Ma'aruf ne, abu ne sananne, ba abu ne ɓoyayye. Saboda haka mutane ya zama wajibi Ku tsayi akan wannan addinin, ko me zai je ya dawo, kakka yadda ka ba addininka. Duk rikita rikitar da za a yi, tsaya bisa wannan addinin. Wallahi azim shine na gaskiya. Babu wani addini a ban ƙasa da Allah ya yarda da shi wanda za a tashe ka akan shi a yi maka hisabi illal Islam. Za mu faɗa da murya mai ƙarfi, addinin Musulunci shine a gaba. Duk wani addini ba addini ba ne sai addinin Musulunci. Ka a ruɗe ka, ka a yaudare ka akan wasu abubuwa wanda zai zama to kai ɓarnan imaninka, kai asarar rayuwarka. Ɗan uwa, ‘yar uwa, ba ku da wani abu inda kuna musulmai illa musulunci nan shine gatanku. Musulunci ya yi maku komi, so kuma ya kamata ku yi masa komi. Ya kamata a gani a ƙasa, a ga abin da kake ma addininka, ba surutun baki ba, ba yaɗa rubutu ba, ba yaɗa hotuna ba. So ake a ga kaya aikace mai ka taimaka ma addinin nan. Wannan addini idan ka bar duniya, me zai ji, wani raɗaɗi zai ji na cewa wane ya bar duniya, saboda kana ɗaya daga cikin bulo wanda aka haɗu da kai aka gina addini. A yau in baka, kamata ya ga gini ya yi rami, alamun wane bena mataimakin addini na gaskiya kenan. Haka ake so ku tsaya addini. Kar ku kuskura ku yi asirin, ku yi asarar addinin ku. Ku tsaya akan wannan addini. Ba kwa faɗa, ba kwa zagi, ba kwa tsinuwa, ba kwa zanga-zanga. Addini sahihi wasɗan kuka tsaya. Ba wannan shi zai nuna idan kafiri ya zo ya nuna maka hannu ka nuna masa hannu ba. Ba cewa aka yi mu zauna kara zuba ba, kowa ya zo ya taka mu, kowa ya zo ya bi ta kanmu. Ba wannan addini yake karantarwa ba. Idan suka taɓa ka, suka taɓa addininka, ka fito ka kare kanka, ka kare addininka. Wannan shine koyawa ta musulunci. Duk wanda yake so ya ga addini ya karya, ya faɗi, ba zai iya ba, kama kara, domin mai addinin shi zai kare addinin shi, ba mu ba. Idan ka ce kana so ka ga ɓacin ranmu, kana so ka ga mun tashi bai an sa mana birki, shi ne dama ka taɓa manzanmu. Kowaye kai, ba za mu raga maka ba. Kuma ko a ina kake ka ce za ka taɓa malaminmu, shugabanmu, annabinmu, ba za mu rage maka ba. Za mu yi maka magana da kausassan murya, za mu zara harshe mu sare ka ta inda baka tunani. Wallahi sai ka gwammace kiɗi da karatu. Ai abin ba laifinmu ne, sakacinmu ne, koma bayanmu ne, tsoron mutuwanmu ne da kwaɗayin duniyarmu, har muka kai ga abin da muka kai yanzu. Kowane ɗan iska, kowane fajiri zai fito yana faɗin abin da ya ga dama akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kayi nisa da mu, wallahi kayi nisa da mu. Wallahi da a kusa da mu kake, wallahi da zaka gane mabiya Annabi Muhammad. Wallahi da kusa da mu kake zaka gane har yanzu akwai mabiya annabi, annabin Allah, tsarkakakken Allah na gaskiya. Amma ko yanzu yan uwanmu sun tashi sun yi abin da suke ganin za su iya yi. Mu iyakacin mu mu gaya mu musulmai, ku tsaya a matsayin ku na musulunci, ku tsaya a addinin nan. Wannan shine gaskiya. Ba ku da wani addini wanda ya wuce wannan. Duk wani fajiri da ya nemi ya taka ku, ku bi doka, ku bi mabiyanku, ku bi malamanku. Malamanku suna nan a raye, ku jira ku ji abin da za su ce, sannan ku yi abin da ya kamata ku yi. Ba ma zagin wani addini, ba ma batancin wani annabi. Dukkan annabawan Allah mu mun yi imani da su. Hatta ma wato addinin ka bai zai cika ba sai ka yi imani da dukkanin annabawan da Allah ya saukar. Amma da yake su dabbobi ne, sannan kwakwalwarsu narkakkiya ce, sannan ba a gaya musu gaskiya. In dai kun yadda annabin da kuke bi Allah ne ya aiko shi, me ya da ba za ku da wannan annabin Allah ne ya aiko shi ba? Shine zai ba ku dama ku zo kuna zane, kuna batanci, kuna maganganun da bai kamata ku yi ba. Mu zaman lafiya muke so a wannan ƙasa. Sannan kira ga na gaba, ga al'ummar musulmi, babu yadda za a yi wani ya je ya laifi, laifin ya faɗa kan wani. Ba haka addini yake ba. Wanda ya yi shi za a yi mawa, shi za a yi maraddi, tattalin arzikin shi a karya shi, faɗa a jikin shi a ɓata shi. Idan gwamnatin musulunci ce ta janye jakadanta a wannan ƙasar, abin da ya kamata a yi kenan. Amma ba a je a farma wasu wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Wannan ba shine addini yake karantarwa ba. Ina fatar za mu kiyaye, mu tsara gida, mu tsara addini. Baka da wani abu wanda ya ci addini. Wannan abin da yake faruwa a Faransa tsokaci ne kaɗan a aikin jarida na Tilawa TV suka kawo muku wannan.
Kar a manta da subscribe da sharing da comment. A tsaya a madakata.